Ka yanki waje ka zauna. Sai wani koke-koken banza kake. Ka man bayani ka. Ka ka da Allah.
Wala ba za ka kurba Allah yana karasa. Wayo Allah na, wayo Allah na.
To wannan ba mai karewa ba.
Ihu ihu wayo Allah.
Kai! Tashin hankali ga nan. Kaga ya haƙuri, na gaba zan iya biye maka ba, kai man bayani me ke damu ka, dan girman Allah, dan girman Allah.
Haba dan Allah, haba dan Allah da Annabi. Haba. Da yadda muke kasan mu take da arziki, muke kuma a cikin mutane masu daraja na duniya, muka zo a musulmi, muka wannan a ce abin ci gaba izo, wai sai dai mu gani a wata ƙasa.
Kamar
Yanzu India da America da Bangladesh an je an samu gida, an gina ƙerarren gida da AC da komai a nan ta sanyi. Ni alitin iyalina kullum ba muna rigima ba?
Kullum ka kullum ko ka kada.
Ran nan na zo da fashashen goshi.
Na tambaye ka kace Litinin ce taimaka.
Litinin sai ta kwabdan da ƙasa? To yanzu a America da India da Bangladesh an samu guri an buɗe wanda idan iyalinka ta kuntata ma ko jama'a gari suka kuntata ma, sai ka je ka samu kujera ka zauna har da abin sha, kai kukan huce ta kai ɗazu na ji a rediyo. Shine ni ma nan na zauna kan in Allah ya sa in je Indian ko in je Bangladesh ko America, zan yi na kukan huce takaicin anan. Wayo Allah!
Kukan yi ka takaicin gidan uban wa? Sai ka zo ka sani in ta kuka kukan banda na tanin ubanka ne ya mutu?
To kai ma ai takaicin zaka huce yanzu, kai takaici nawa gare ka?
Takaicin banda in wuce takaici da wannan wajen gidan huce takaici da za a yi ba kuma ko dabbobi a sai mai dusa ba. Katan banza, katan ka zo kawai ka ta kuka.
Allah ko.
Katan banza, katan in ka banza ba nan shi.
Na sani ba mu da muke da shaidar komai.
Ka san aikin ka nan gidan, ka san aiki na. Ka kiyaye.
Komai gashi a bayyane, ba wani abu a ɓoye. Har yanzu ba a san inda baban kuɗi ba.
Baban suwa?
Babanmu ya daɗe ba ana neman sa, ba a san ina i ba. Kuma ci gaba zan wani, ci gaba zan wani ne shi ɗan yara ne kai. Wayo Allah, har sai ma Indiya sun zo sun yi taron dangi, an ɗauke na kai ni Indiya. Wayo Allah.